Abin da ya sa kuka ga muna magana akan saduwa, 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 jima'i, jima'i, ba komai ya sa muke yawan wannan magana ba sai dai yanayin system ɗin da muka tsinci cikinmu a kai na harkar magani. Ina so in tabbatar muku da wannan magana, in ƙara maimaita muku, dama na sha faɗarta. Duk abin da za ka yi ma mace a faɗin duniyan nan, in dai matar aure ce, babu abin da take so fiye da jima'i. Babu. Na sha gaya muku ƙalubalen da muka fuskanta da cututtuka da muka samu wasu bayin Allah suna da shi mata aka dingi magani. Wallahi ba wani abu, rashin jima'i ne. Wannan rashin jima'in yakan sa mace ta dawo wata ƙaramar mahaukaciya, in ma ba ku sani ba ku sani. Bare duk mai hankali wanda yake ta'ammuli da mutane, babban mutum wanda ya ga jiya ya ga yau, ko da bai karatu mai zurfi ba, wannan magana zai tabbatar da ita. Saboda haka ba wai muna yi ba ne ko don jin daɗin faɗar maganar ko don musguna ma wasu ko don wani abu. A'a, muna yi ne domin muna cikin society, muna cikin system ɗin harkar magani. Mu muka san irin ƙalubalen da muke samu, mu muka san irin bayanan da muke samu daga mata. Shi yasa muka yi inkari, kuma addini ma ya yi inkarin ka tafi ka bar mata tsawon shekaru ko watanni. Hakan yakan jefa ta cikin matsaloli wadda ko ta nuna maka ko bata nuna maka ba, tana cikin waɗannan damuwa da wannan matsaloli. Na zaɓi in yi wannan maganar ne domin yanayin ƙorafi da mata suke kawowa na cewa mazaje kaza, mazaje kaza, mazaje kaza, mazaje kaza. To su mazan kuma su kuma idan aka yi musu magana su ma sai su kawo nasu ƙorafin. To ƙorafi ba ƙarewa zai ba, amma gaba ɗaya abin da muke kira shine a haɗu a gyara. Kai ka san inda matsalolinka suke, ke ma kin san inda matsalolinki suke. An yi aure ne domin sunna, domin ana ƙaunar juna. Amma babu yadda za a yi a ce ɗaya ya riƙa cutar da ɗaya da gangan wai don ganin damansa ko kuma don ya musguna ma ɗan uwan zamansa. A kiyaye da wannan. Duk wanda ya san yana da matsala ta ɓangaren sai ya ƙoƙari ya gyara. In ke ce kike da matsala, ki ƙoƙari ki gyara yanda mijinki zai dawo gare ki, hankalin shi ya dawo gare ki. Idan kai ne kake da matsala, kai ma ka gyara. In magani ne za ka nema, ka nema. In shawarwari ne za ka nema, ka nema domin samun zaman lafiya. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, duk mutumin da ya zamanto matarsa tana kula wannan, tana kula waccan, tana kula wannan, tana kula wannan, kowa ba ta bambance muharrami da wanda ba muharrami ba. Za a riƙa jin muryarta a ko'ina, za ta riƙa amsa kiran kowa, za ta riƙa bayanai akan kowa. To tana tabbatar maka ba kai sa'ar mace ba. Wanda duk wanda ta san ta gani sai ta yi magana da shi. Duk wanda ta zauna da shi sai an ji maganar ta sama da na kowa. To wannan ba kai sa'a ba, kai da kai wannan tambayar na baka amsa. Sannan magana da zan rufe da ita ta ƙarshe shine duk matar da take kai wato bayanan aurensu, zamantakewansu ga ƙawaye, to aurenta yana gab da ya mutu. Ki san wannan. Domin ƙawaye ba a cikin kashi 10 ba, ba lallai a samu kashi biyar ko huɗu masu hankali ba. Ba lallai a samu kuma kashi biyar masu ƙaunarki tsakani da Allah ba. Za su iya zuwa su zabga miki wasu shawarwarin da za ki zo ki kuma ƙwaci kanki da ƙyar in ma kin ƙwaci kanki. Haka kai ma namiji, ba kowane aboki za ka ɗauki sirrin zamantakewa. So ba kowane aboki za ka ɗauki wato sirrin zamantakewanka ka je ka gaya masa ba. Wani auren bai ma daɗe da yi ba, wani kuma bai da gogewa ta addini da rayuwa. In ka je ka gaya mishi abin da zai gaya maka daban. Ana samun masu hankali wanda suka girme ka, masu ilimi, masu sanin ya kamata, su ake zuwa a tambaya idan wata matsala ta taso a game da aure. Ba wai abokanai za ka tara ba. Ka tara abokananka ka shiga ka kawo matsalar gidanka. To kai ma gab kana dab da rushewar gidanka. Saboda haka wannan nasiha ce tamu ta yau Juma'a. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wadata gidajenmu, ya shiryar da matanmu da 'ya'yanmu, ya mana albarka, ya kare mu da dukkanin abin ƙi, ya kare mu daga sharrin masu sharri, ya kare mu daga sharrin shaiɗan.